Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Masu kallo da sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Dandalin Siyasa. Shirin Dandalin Siyasa shiri ne da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Tozali International da ke nan babban birnin tarayya Abuja ta ɗauki nauyin muku, inda shirin ke mai da hankali wajen tattauna muhimman batutuwa da suka danganci siyasar ƙasarmu Najeriya, inda mukan gayyato muku ƙwararru 'yan siyasa da masu fashin baƙi kan al'amuran yau da kullum domin yi mana fashin baƙi kan dukkanin maudu'i da za mu ɗauko. Domin gabatar da shirin yau ma dai kamar kullum, Basira Abdul Gabdo Tongo ke farin cikin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Haka zalika, domin gabatar da shirin na gayyato mana babban bako wanda za mu tattauna muhimmin maudu'i a wannan rana, wanda dai masu hikimar magana suka ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Masu kallo da sauraron mu za su so sanin da wa nake tare kai tsaye.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko sunana Dr. Yakubu Uba Muhammad, chairman na Young Progressive Party, Kano State Chapter, YPP.
Na'am, Dr. Yakubu, barka da shigowa Dandalin Siyasa.
Barkanki dai.
Da fatan ka shigo lafiya.
Lafiya, alhamdulillah.
To masha Allah, masu kallo da sauraro, kamar yadda kuka ji, da Dr. Yakubu za mu kasance a cikin shirin na wannan rana. Da fatan za ku gyara zama kana ku ƙara sautin akwatin talabijin naku domin jin shirin na yau. Wace maudu'in za mu tattauna a kai? A dakace mu, idan muka dawo shirin zai ɗora. Madalla masu kallo da sauraro, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda kuka ji na faɗi a gabatar da shirin, zamu tattauna ne akan muhimmin batu, wato yadda zaɓen jihar Osun ya kasance da kuma makomar siyasar shekarar 2027, duba da cewa ya zo mana da abubuwa mabambanta, wanda kan wannan maudu'i zamu tattauna, sannan mu kalla ina muka dosa, ina siyasar ƙasar mu ta dosa, wasu rawa ya kamata mu taka da ni da kai da mu duka wajen ganin mun hau tudun na tsira ko mun samu hanya mai ɓullewa wacce za ta inganta ƙasar mu Najeriya. To Doctor, ka ji maudu'i da za mu tattauna a kai. Ka ga yadda zaɓen jihar Osun ta kasance. Shin wani babban darasi ne wannan zaɓe irin ya kawo ma dimokuraɗiyyar Najeriya ko sauyi a siyasar Najeriya?
Well, to alhamdulillah, idan kika yi duba shi zaɓen gaba ɗayansa an yi shi ne kuma ya kasance ba da yadda mutane suka zato ba. Saboda kowa ya sa a ran shi cewa tunda mostly za ki ga mafi yawanci idan za a yi by election, idan, sorry, idan za a yi election ba wanda yake tare da duka kamar na general election ba, gwamnati mai ci tana amfani da power wajen yin duk wata mai yiwuwa wajen ta yi nasara ko ta ƙwace ko ta wani abu. To amma abin da ya burge ni shine wannan ya nuna ma al'umma cewa ba wai sai kana cikin jam'iyyar da take mulki za ka iya yin cin zaɓe ba. Kin gane? Kamar yanzu misali, ai kin ga za a lissafa a ce ai Accord ƙaramar jam'iyya ce. Ko jiya ina jin wani yana cewa ai ya shiga ƙaramar jam'iyya. Ba ƙaramar jam'iyya ba ce. Yanzu ai ita jam'iyya, bari ki ji.
Wato jam'iyya ba ta sai da ɗan takara.
Ba wata ƙaramar jam'iyya yanzu. Kowace jam'iyya za a iya shiga a ci zaɓe. Yanzu kamar misali ne a jihata, a jihar Kano. Kin ga ai gwamna mai ci, ai shi ma a ƙaramar jam'iyyar ya ci zaɓe. Kin fahimta? Sannan kuma ga shi ma wannan. So kin ga wannan ya nuna cewa jama'a su daina jin tsoron shiga ƙaramar jam'iyya. Kowace jam'iyya ka shiga za ka iya cin zaɓe. Abu na biyu, ka yi wa mutane abin da ya kamata. In dai ka yi wa mutane abin da ya kamata, in Allah ya yarda, iya wuya al'umma za su zaɓe ka.
Za su zaɓe ka.
Ba ƙaramar jam'iyya ba, ko a ƙungiya ka fito, in dai an mata rajista a INEC, an aminta ta shiga zaɓe, za ka ci zaɓen ka. Kin gane? Ai shi wannan, kin ga jama'ar garinsa ne suka tabbatar sai shi. Saboda sun gamsu da yadda yake gudanar da mulkin shi.
Wato zaɓen jihar ta Osun ya nuna cewa al'umma da ƙarfin ƙuri'un talakawa yana iya kai wanda ya cancanta ga karagar mulki, baicin yadda wasu ke cewa gwiwansu ya yi sanyi na cewa sai jam'iyya mai ci su suke da damar samun nasara a zaɓe.
Yawanci gaskiya idan kika ga ɗan siyasa ma ya kashe zuciyarsa da wai sai jam'iyya mai ci ita za ta ci zaɓe ko ita ce za ta yi wani abu. To gaskiya a shika-shikai na kasancewa ɗan siyasa bai gama tabbata ɗan siyasa ba. Saboda me? Yanzu misali ana baki misali da Kano. Kin ga yanda aka je aka ɗauko jam'iyyar, aka zo aka rene ta, kuma aka yi aka ci zaɓe. Shi ma kuma wannan kin ga da ya gani ya zo yanzu gashi ya yi ya ci. Kin fahimta? To amma abin da ake so dai jama'a su gane duka shine, na farko, kai ɗin wanda za ka fito zaɓen, ka zamana cewa kai in ka taɓa yin riƙe kujera, to ya zamana ka amfanar da mutane. Idan ko baka amfanar da mutane ba, wallahi ba jam'iyyar mulki ba, kowace jam'iyya ka shiga, yau mutane yanzu kowa ya waye.
Wannan haka
Kin gane? Mutane yanzu idonsu ya buɗe, ba wasu gajoji da yawa, kowa idonsa ya buɗe. Saboda haka za a hukunta mutane ne based on abin da kai in ka taɓa yi. In baka taɓa yi ba kuma ana kyautata maka zato, ko a ina ka fito za a iya zaɓar ka. So yanzu misali kin ga akwai gwamnonin da sun zama relax cewa kawai duk ma yanda za a yi, tunda suna da gwamnati mai ci, za su ci zaɓe ko ta ƙarfi. Wanda yanzu al'umma sun tabbatar ba haka ba ne. Yanzu kowa kowa ya ji a jikin shi, saboda haka kowa ya kama kansa. Idan aka zo lokaci yayi za a tsefe. Kin gane? A zaɓi Musa a PDP, a zaɓi Isa a YPP, a zaɓi Tanko a APC. Kin gane? Yawwa, kawai mutum ɗin kawai za a zaɓa. In ka san baka yi wa mutane abin da ya dace ba, kar ka expecting wai mutane su zaɓe ka. Kowa ya waye.
To har ila yau idan muka yi la'akari da zaɓen na jihar Osun na Adeleke da aka yi, shin zai iya zama kaman irin darasi ko abin da zai faru a shekarar 2027, ko kuwa irin zaɓen jiha ne ya bambanta da na tarayya?
To ai tarayya ita ma a jihar ake yin zaɓen.
Eh to, amma ka san irin ƙarfin da suke da shi, za a iya cewa ya
Ba wani ƙarfi, Hajiya. Ran da za a yi zaɓe. Kin gane, yanzu idan general election ya zo, shi mai girma shugaban ƙasa yana garin su Lagos, yana ƙoƙarin shi ma ya ci jiharsa. Gwamna na Kaduna yana Kaduna, na Bauchi yana Bauchi, na Kano yana Kano. Ba kamar yanzu wanda ai yanzu wannan zaɓen da aka yi na Osun, ai duk gwamnoni yawanci suna gurin. Da manya-manyan kusoshin gwamnati na federal ɗin. Amma gabaki ɗaya sai kuma talakawa suka nuna musu cewa su fa sun san abin da suke. To tun ai mu abin da muke ta so kenan da awon mu talakawa kansu ya waye.
Kansu ya waye.
Kin gane? To tun da talaka kansa ya waye, yanzu babu magana wani ɗauki ɗora. Ba wanda zai wani ɗauki ɗora. Saboda haka in gwamna ne kai, ka je ka nemi mu'amala da 'yan jihar ka, ka taimaki al'umma, ka yi aiki. Ba ka zo ka riƙe komai kai kaɗai komai. Ka ce kai kawai kai ba wanda zai same ka, ba wanda za ka zauna, ba wanda ya isa, ba wanda, kin gane? Dole sai gwamna ya cire girman kai na kowace jiha. Ya je ya shiga cikin talakawa, ya musu hidima, ya musu hidima da dukiyarsu, tunda ba dukiyarka ba ce. Kawai kai dai ka zama gwamnan ne, amma dukiyar dama ta al'umma ce. To idan ka hidimta wa al'umma da dukiyarsu, ina tabbatar miki da cewa al'umma za su maka halacci. Amma wallahi ba wani to shi ma shugaban ƙasar ta kansa zai ranar zaɓen shi. Wallahi ta kansa zai.
Ta kansa yake, wato ta kai ta kai gobarar titi.
Kwarai da gaske. A Yanda aka sha wutan nan shi ma sai yayi da gaske.
Na'am.
Wallahi tallahi sai yayi da gaske. A bar mutane su dinga ganin ai opposition ba su da ƙarfi ba. Hajiya, yanzu kowa ya san halin da ake ciki a ƙasar nan. Sai an yi da gaske.
Wato yanzu kai ya waye.
A kowa ya ba.
An gama wayewa, yanzu babu mai amfani da taliya ko atamfa a shawo kan al'umma.
To yanzu misali.
Duba da cewa a wannan zaɓen ma akwai wasu waɗanda suka fito 'yan jiha waɗanda ke cewa an ba su maƙudan kuɗaɗe.
Sun karɓa kuma sun zaɓi abin da suke ra'ayi. Wato kiran da ake ta yi ga al'umma ya isa gare su kenan.
Alhamdulillah ya isa. Saboda issue ɗin shine ai an karɓa wancan zaɓen. Kin fahimce ni? Tunda ka karɓa wancan zaɓen kuma ka san ya kai going through yanzu. Daga wancan zaɓen yanzu shekara 3 da motsi zuwa yanzu. Ai idan ka ji daɗi, kin fahimce ni? Ai daga wannan lokacin da ka karɓi wancan kayan aikin zuwa yau, za ka ba kanka amsa. Amma yanzu mutane muna daɗa ba su shawara su karɓa, amma su yi abin da ya dace. In kuma ba haka ba, ai kayan to dama ai mutum duk wanda ya hau ba da su ya zo ba.
Haƙƙinsu ne su karɓa su ci.
Majority wanda suke hawa kujerun, yawancin su in kika bi asalin yanda suka taho suka zo suka zama, ai za ki ga sai a hankali. Amma kuma in suka hau wasu sai su rungume, sai su hana kowa, su mai da shi na gado. To amma kin ga masu wayo daga cikinsu suna taimakon al'umma. Yanzu wallahi idan ka yi abin arziki, baka da buƙatar kai going ka ta bin mutane kana ku zaɓe ni, ku waye, zan muku kaza. Da an wuce wannan gurin yanzu, tunda duk yawanci ƙarya ta fi yawa dama a campaign. Ba kowa ne yake yin campaign ya zo ya cika ba.
Wannan ka mafi akasarin ku 'yan siyasa, kaso 80 na maganganun ku wasu na cewa irin ƙanzon kurege ne kawai.
Gaskiya ya fi yawa, saboda za ki ga mutum dattijo amma maƙaryaci, ba cika alƙawari, ga ha'inci, ga duk wani
To ko me yake kawo hakan a siyasar Najeriya?
Gaskiya bari ki ji. Wani lokacin aka ce in ɓera na da sata, daddawa ma na da wari. Yanzu idan ka shiga siyasa, kin gane, ko ka fito takara ko ma bayan ka ci, idan za a kira ka misali sau 10, zai yi wuya bakwai ba request ba ne. Kin gane? Wanda ya kamata
Wato mutane na ta kawo personal damuwoyinsu.
To wani lokacin jama'ar su suke sa shi wannan zaɓaɓɓen ko ɗan takara ya zama maƙaryaci. Saboda shi wani ba zai iya cewa babu ba. Kin gane? Zai yi alƙawari kuma ba zai iya cikawa ba.
Ba zai iya cikawa.
Kin gane? Abin da ya sa duk abin ya zama za ki ga kusan kowa yana yin ƙarya.
Wato idan na fahimci maganar ka, mafi akasarin waɗanda ake zaɓa su wakilci al'umma, buƙatun al'umma yakan musu nauyin da zai sa su riƙa ƙarya, su kasa cika alƙawuran da suka ɗauka. Wani lokaci kuɗin da ya kamata a zo a yi aikin da zai amfani al'umma, sai ka ga wannan ya kira, zan aurar da ɗiyata, matata ta haihu, gidana ya rushe da dai sauransu. To me za ka ce ma al'umma dangane da wannan wajen ganin irin a rinƙa ɗan tsagaita, ba shi ba ne aikin da aka tura jagora yi idan Allah ya bashi nasara?
Eh to, ya kamata mutane su yi haƙuri, su nemi sana'a. Wallahi ina tabbatar miki da idan kana da sana'a ka komai ƙanƙantarta, ka yi addu'a, Allah zai sa ma albarka. Kuma ka roƙi Allah ya baka wadatar zuci. Idan kina da wannan, in Allah da mutum zai guje kansa akan layin maula da roƙo, wanda a addinance ma babu kyau.
Shine kuwa babba. Babu kyau.
Haramun ne. Kin gane? In ba wai ya zama lalura ba. Akwai lalura wanda iftila'i, yanzu misali mutum yana zaune a gidan shi aka yi ruwan sama ya ruguje. Wataƙila abin da yake samu bai kai ya kawo yanda zai iya kuma gina gida ba. Kin ga ya cancanci a taimaka mishi. To amma misali wani zai zo zai ce aure zai ƙara.
Akwai su da dama kuwa.
Saboda wannan ma za ki ga to
Kuma sai ga irin tunda na zaɓe ka, kana Honorable Yakubu, dole sai ka min, ai ni na tsaya maka ka ci. Saboda haka akwatin aure na da sadaki na wurinka.
To wallahi wani daga sanda ka ci zaɓe, duka buƙatunsa ya dawo kanka. Idan kai mai sau 9 kuma, duk ranar da baka yi ba zai tafi media. Cap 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 cap, sai zagi, sai cin mutunci. Mu kin ga muna so in Allah ya tsaftace wannan harkar. Zagi da cin mutunci, ya kamata gwamnati ta kawo doka a tsaftace harkar social media.
Amma kamar ta wasu hanyoyi ne kake gani irin za a iya tsaftace irin wannan cin zarafi da 'yan Najeriya ke wa manya a kafafen sada zumunta, kaga an kafe hoton shugaba a ta faɗin abin da ake so a kansa?
A daina zagi. Na farko, duk shugaban da za a zaɓa ya riƙe mutuncin shi. Ba sai ka zo ka yi wa mutane ƙarya za a zaɓe ka ba. Kin gane? Ai yawanci za ki ga an ce idan babba ya yadda girmansa, yaro sai ya taka.
Sai ya taka.
Kin gane? Ai akwai wanda za ki ga in za a zaɓe su, ai ba su zo su je su maku ƙarya ba. Kawai abin da za su iya za su yi. Wanda ba za su iya ba, ni akwai mutanen da na sani, za ki ga in za su yi abu kawai za su ce za su yi. In ba za su yi ba za su gaya ma ba za su yi ba. Tunda kai ba kai ka halicce su ba. Zaɓe kuma na Allah ne. Ko da ƙuri'arka ko ba ƙuri'arka, idan Allah ya rubuto mutum zai yi, zai yi.
Zai yi.
To ni shawara ta shine mutane su kansu asali farko wanda za a zaɓa ɗin su daina wa mutane ƙarya. Ka daina ɗaukar alƙawarin da ba za ka iya ba. Idan mutum ya zo ma da buƙata, wane eh, ba zan iya ba, ka yi haƙuri. A tara a gaba.
Amma ka san kai ba za ka iya ba, kuma kana cewa mutum za ka masa. Wannan shi yake hasala mutane, suke yi musu rashin kunya. Kika ga ana duke mutum, ana zagin shi, ana waye. Amma in dai za ka ce wane zan yi, wane ba zan ba, to ko 'yan garin ma za su fi gamsuwa da jagorancinka.
To, da fatan 'yan siyasa za ku ji wannan shawara kana ku ɗauka wajen ganin an tsaftace rage cin zarafi da ake yawan yi a kafafen sada zumunta. Mu dawo kan batu da muke tattaunawa. A naka mahangar, irin ƙungiyoyi masu zaman kansu wani rawa za su taka wajen ganin, duba da cewa dai irin kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu a zaɓen Osun da ya gabata, al'umma sun nuna cewa irin sun san ciwon kansu, sun san waye cancanta, me ya kamata su yi. Shin akwai rawar da ƙungiyoyi masu zaman kansu, kafafen yaɗa labarai da sauransu ya kamata su taka wajen ganin saƙon ya ƙara isa har zuwa karkara da sauransu?
Eh, to kin ga yanzu issue ɗin shine yawanci kafafen sada zumunta ba tace su ake ba. Yanzu you can decide ki shiga ɗaki ki kafa kyamara ki ɗuɗɗura wani ashar. Kin gane? Kuma da kin tafi kin saki, duniya za ta gani. Da a ce akwai wata hukuma ko wata doka da ta ba da ba za ka iya tura abu ba sai an tace, to shine za a samu sauƙin wannan al'amarin. Amma yanzu abubuwa wannan ƙungiyoyi yawanci kuma da kike magana, yawancin ƙungiyoyi yanzu ba ƙungiyoyi ne na taimakon al'umma ba. Yauwa. Yanzu a da, kina ji, akwai ƙungiyoyin da za su zauna sai su ce to a gari kaza za mu samu wane, za mu fito da shi takarar gwamna, za mu yi sponsoring ɗin shi, za mu gaya mai manufofi da ƙa'idar da muke so a gudanar da mulki. In gwamna ya hau a wannan ƙadamin, za a samu ƙarancin almubazzaranci da kuma ƙarancin ƙin mu'amala da mutane. Kin fahimce ni? To amma yanzu mutum ne ya zo yana takara, sai ya kira ƙungiyoyi ya ba su kuɗi su je su tallata shi. Ƙungiyoyi sun isa su dawo su ce masa ga abin da muke so?
To amma akwai civil society organizations, ƙungiyoyi na fararen hula, waɗanda su an kafa su ne musamman saboda wayar da kan al'umma, ba wai ƙungiyoyi ne na siyasa ba.
Wa ya kafa su?
Eh, su suke kafa ta ake, ba gwamnati ne ta kafa ta ba. Muna da ƙungiyoyi da dama.
Eh, na fahimce ki, kuma duk na san irin wannan ƙungiyoyin. To ai su irin wannan ƙungiyoyin su kuma ba sa sa a yi zaɓe.
A'a, wai wajen kira ga al'umma su ƙara sanin ciwon kansu.
Ai kira ga al'ummar, kina ji na? Yanzu ba wani al'umma da zaki ce zaki kira da shi.
Ko jiki magayi.
In gaya miki gaskiya, kowa ya ji a jikin shi. Saboda haka kawai yanzu ya rage na su masu jagoranta al'ummar. Kin fahimce ni? Idan za su dubi Allah, su tausaya ma kansu, sannan su tausaya ma na bayansu, su yi abin da ya dace. Duk yawanci idan kika duba yanzu wanda suke shugabanta tun daga kan shugaban ƙasa zuwa gwamnoni, gaba ɗayansu, gaba ɗayansu, ban cire miki kowa ba, sai kyar za ki samu wanda yake da ƙasa da shekara 50.
Ko me yasa hakan ke yawan?
Duka tafiya ta yi nisa. Kin gane? Saboda ai matasan yanzu su sun ƙi su gane cewa ma lokacin su yayi, bari ma su gwada.
Wato matasan ne suka ƙi yadda da cewa lokacin su yayi.
Eh mana, Su yanzu yanzu to yauwa, yanzu generation ɗin su Gowon, su late Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa, su kin gane?
Me yasa ka ce haka? Ya kamata Ya wuce, ya shuɗe.
Su suna matasa da yawansu suka yi gwamnoni. Kin fahimce ni? Sannan bayan sun tsufa sun yi ritaya, sai suka shigo kuma again filin siyasar, kuma suka karɓe ragamar. Kin fahimce ni?
Eh.
Saboda suna da lissafi, suna da tunani. Mu matasan mu na yanzu kwaɗayi da gaggawa sai an yi arziki ta hana su ma su gane cewa lokacin su yayi. Kin fahimce ni?
To ta wane hanya matasa za su yi wajen ganin sun gyara, su ma sun shigo an dama da su?
Hanya ɗaya ce. Sai an haƙura da kwaɗayi da kuma gaggawa sai an samu kuɗi yanzu yanzu. Kin fahimce ni? Matasa su dawo hayyacinsu. Yanzu akwai abokanai na ma, kin gane? Akwai abokai, ko jiya da daddare akwai abokanai na wanda muka yi hira, sai wani daga cikinsu yake cewa wai ai ni ya ma zan ce na fito ina zan yi takarar gwamna ko kuma a'a zan yi kaza. Kin gane? Ai ban da biliyan kaza ban.
Su suke kashe maka gwiwa da dama.
Yake kashe wa kansa ne, ni ba wani wanda zai kashe min gwiwa, saboda ai na riga ni na yi believing akan abin da nake kai.
Bana mantawa. Bana mantawa akwai wani ɗan uwana shi ma haka aka kashe masa gwiwa. Ka rasa jam'iyyar da zaka fito sai SDP. Ya dai daure, ya jure, ya tafi har zaɓe.
To kin gani?
Ina mai tabbatar maka hatta rumfan da ya yi fa na ƙofar gida, har da agent nashi bai zaɓe shi ba.
To kin gani?
To kaga ire-iren wannan.
To yanzu kin ga misali, yanzu su wannan ƴan uwan nashi da ƴan unguwar tasu da sun cicciɓa shi ya tafi.
Sai ya fi musu amfani fiye da wanda suke supporting ɗin. Wataƙil yanzu misali
Gani suke wai waste of ƙuri'a ne in suka zaɓe shi ko sun zaɓe shi irin ba zai ci ba, to da su ma zaɓen gara ma kar su yi.
Ba waste bane ba. Yanzu Yanzu misali zan baki, ban tare ki numfashin ki ba.
Na'am.
Lokacin Janar Muhammadu Buhari, ai a Zamfara an yi wani abu. Aka zo a lokacin gwamna ya ce shi ba wanda ya sai mai primary election a jihar sa, ya tsaida 'yan takara, ya komai. Sai opposition sai suka tafi kotu. An yi zaɓe, an gama, an yi komai. Kotu sai ta dawo. Ai process ɗin da ake bi a zama su wannan jam'iyyar a wannan jihar ta Zamfara ba su cancanta ba, su cika ƙa'idoji ba. Saboda haka aka declaring cewa gabaki ɗaya su babu zaɓaɓɓe a cikinsu.
Aka rushe su gaba ɗaya.
Kotu ta ce a rantsar da na biyu.
Haƙƙun ya faru.
Yanzu shi wannan wanda aka rantsar na biyun da waɗanda da yawa 'yan majalisu da aka rantsar na biyun, a cikinsu akwai wanda ya je wani abu?
Babu shi.
Ba Allah ne mai yi ba?
Allah ne ya ba su ko Sosai.
Allah ya yi shi? To me yasa kai zaka kashe zuciyarka kawai saboda sai mai ƙatuwar mota da kuɗi shi zaka zo? Wallahi wani bai ko sannu ba taɓa haɗa shi da wanda yake so ɗin ba.
Haka ne.
Wanda yake so ɗin bai san shi ba. Amma kamar misali ni ina takara, ka san ni, ka san ni, na san ka, kana da namba na, ina da numban ka, muna communicating. A'a, ai ni ban ishe ka kallo ba, gara ka tafi ka je ka zaɓi wanda ma baka da mu'amala da shi, saboda shi kana ganin shi mai kuɗi ne, shi ne zai iya. Kuma al'ummar mu ta yanzu ne suka yi haka. Amma mutanen baya ba haka suka yi ba. Ana yi ne kawai za a duba cancanta da kuma a kyautata maka zato.
Sukan zaɓi nagarta cancantar mutum.
In kuma ka zo ka ci amana daga baya, wannan kanka ne. Kin fahimce ni? So matasan yanzu, gaskiyar magana, akwai aiki a gabanmu.
Amma idan kai ma da bakinka ka faɗi irin dattabai ɗin sun ƙi matsawa saboda sun tsara, sun yi planning na yadda za a ci gaba da damawa da su. Ko da matasa sun yunƙuro, baka ganin irin dole sai sun bi ta ɓangaren su ko ta hannunsu sannan za su cira? Shi ma wani babban ƙalubale ne?
Issue ɗin shine akwai wani abu da nake so ki fuskanta.
Na'am.
Su fa wannan dattawan ba fa za su iya yin komai ba sai da matasa.
Sosai.
Saboda yanzu bari ki ji, idan zaɓe ya zo, akwai wanda kwamishina ne shi a jiharsa. Amma ina tabbatar miki ranar zaɓe zai ɗebe family ɗin shi su tafi hotel su kwanta. Ko filin zaɓen ba zai zo ba in ba wai idonsa. Yanzu akwai wanda su an ba su appointment amma ba su zama irin suna da popularity ma da mutane za su san su ba. Su kawai iya wannan kujerar da aka ba su iya ita suka tsaya. So in zaɓen ma ya zo, a ci ko kar a ci, su ba matsalar su ba ne, ba ma za su fita filin zaɓe ba. Amma wallahi sai ki ga matashi yanzu wani ran zaɓe ya ɓoye bindiga ko ta irin harbi ka ruga ko wuƙa ko wani menene, ya fita kare wanda bai ma san yana yi ba. Ga fa matashi nashi ɗan uwan shi wanda ya san sa suke mu'amala, bai ishe shi kallo ba. A'a, gara ya tafi ya je ya ala koro, tunda kai suna ganin ai baka da kuɗi, ai baka cancanta ba, lokacin ka bai ba. Kin fahimce ni? So mun raina junanmu. Shi yasa abu kan ƙi moving forward.
Haka ne.
Amma yanzu misali, yanzu kawai duk wanda yake da, sai mu gang kawai mu ce duk wanda yake da sama da shekara 50 ba ruwanmu da shi. Mu duka 'yan 50 years mu zo.
Duk cancantar mutum.
Yawwa, ko me cancantarsa kawai mu su baba da yaya su je su huta.
Kawai lokacin matasa ne. Su zama mashawarta a gefe.
Yawwa, matasa su zo su gwada. Da za ki ga sai an fi samun ci gaba. Amma yanzu kokawar da ake yi, abubuwan in kika kalla ba tsari.
Yanzu kana gani haka akwai yiwuwar tabbatuwar shi a ƙasar mu Najeriya?
Sai dan matasan ba su sa ransu ba.
Wato in suka ce za su iya, zai iya tabbata.
Haba, abu ne mai sauƙi, Hajiya. To amma yanzu mulki in baka da kuɗi, baka da connection, baka da waye, sai dai kai kallo. Duk iya ƙoƙarin da za ka iya yi, wallahi ba za a saurare ka ba.
Wannan haka yake.
Amma in kana da kuɗi,
Sannan kana da ubangida wanda ya tsaya maka.
To yanzu za ki ga lissafi ya hau. Wannan shine.
To Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbil alamin.
Har ila yau mu dawo batun zaɓe na jihar Osun wanda ya gudana. Ta yaya jam'iyyar APC za ta iya amfani da darussan Osun wajen ƙarfafa matsayinta a zaɓe mai karatowa na shekarar 2027, duba da cewa irin da dama cikin al'ummar Najeriya sun ce ta yi alƙawura da dama wanda bata cika ba, wanda mutane ke cewa sun shiga halin ƙaƙanikayi a wannan gwamnati?
In gaya miki gaskiya?
Na'am.
Ni idan zan ba wa mai girma shugaban ƙasa shawara, wallahi abu ɗaya zai yi. Al'ummar da yake mulka za su samu sauƙi a ransu. Ya cire musu zafin da yake damunsu.
Menene wannan abu? Menene wannan abu?
Wallahi ba wani abu yanzu da yake damun talakan Najeriya sama da tsadan mai. Mai yayi tsada, kuɗin yayi yawa. Tafiya daga nan zuwa nan. Yanzu motan ki fa, mafi ƙanƙantar shan man motan ki fa, daga Abuja zuwa Kano ki je ki dawo.
A baki sha ba, motan ki ta miki mutunci. In har misali a ce ko zuwa zaki ki juya, in dai zaki ɗora da wani activities, sai kin sha man 150,000.
To ka ku ga ba akwai wahala.
Mai yayi tsada. Kin gane?
Wato idan aka rage farashin mai.
Haba. In mai ya sauka, komai zai sauka. Jama'a za su samu sanyi a ransu. Duk wannan fusatar da aka yi, wannan tsadar rayuwar ne.
Wato har yanzu lokaci bai ƙure ba, idan gwamnati mai ci za ta inganta wasu ɓangarori kamar yadda ka faɗi, a sauke farashin mai, akwai damar sake 'yan Najeriya su sake ba ta dama karo na biyu.
Haba. In kika lura ai ana jin wallahi kamun ki samu mutane masu haƙurin 'yan Najeriya za ki daɗe.
Ba laifi muna da
Ana haƙuri. Duk zaluncin da ake mana, haƙuri muke yi. Kin gane? Saboda me? In ka ce za ka yi ma yanzu, ki duba ki gani jama'ar da ake mulka suka fito suka nuna shugaban ƙasa cewa wannan abin da kai mana ba ma so. Shugaban ƙasa instead of ya fito ya ce ku yi haƙuri, wannan abin za ku ga alfanu za sai ya ce ko sau nawa za a yi protest ba zai duba wannan al'amarin ba, zai dawo da subsidy ba. To ko bai dawo da subsidy ba, su biyo wata hanya mana da za a sauƙaƙa abin, tunda wannan arzikin ƙasarmu ne fa. A ƙasa ake tonowa, ba wai siyowa ake daga wani wuri ba. Amma abin takaici, ƙasar nan ni wallahi ni dai a duk iya ɗan fahimta ta, na kasa gane dalilin da yasa da ba za a gyara refineries na Najeriya ba. Ta yaya za a ce wai sai an haƙo crude oil a Najeriya, kuma wai sai a fita da shi wata ƙasar a je sannan kuma a dawo da shi?
A satin da ta gabata shugaban ƙasa ya yi magana na cewa za a inganta waɗannan matatun mai, ya zama komai a gida.
Abin da yake ɗaga
Da kai maganan cire tallafi da gwamnati ta yi, baka gani sun ce an cire ne saboda kuɗin ya ƙara amfanuwar talaka, ganin cewa a wancan lokacin wasu ƙalilan ne ke babakere a kai?
Ke wace jiha ce?
Ni 'yar jihar Adamawa ce.
A Adamawa, don Allah, yanzu in aka sa miki kan bindiga aka ce ki nuna wani project da federal government ta yi a madadin cire subsidy wanda yake direct ya amfani talakawa, za ki iya nuna?
Sun ce suna yi.
A'a, ai ke ce ai ke 'yar Adamawa ce, idan ba ki faɗi gaskiya ba.
Ba lallai Ni 'yar Adamawa ce.
Ai Hajiya, mu gaya kanmu gaskiya.
Adamawa ce, sun ce kuɗaɗen ana amfani da shi wajen, na'am.
Duk wannan bari ki ji ɗaya da Allah. Gwamnoni kan tabbas muna jin labari ana ba su kuɗi sosai.
Maƙudan kuɗaɗe.
Wasu daga cikinsu suna yin abin da ya dace. Wasu kuma abin da suke yi ɗin bai taka kara ya karya ba. Wasu kuma za su je su zaɓi wani location, ɗan ƙaramin location, a nan za su dinga ɗan taɓa ayyukansu. Wallahi akwai gwamnoni da yawa da ba su san ma sunan wani garin a garinsu ba. Akwai gwamnoni da yawa da tun da suka ci ba su ma taɓa zuwa Wallahi ba su ma.
Sun yi kamfen kuma su rasa sanin.
To akwai wanda tun rabuwan shi da wannan local government ɗin, wallahi tun campaign bai ƙara zuwa, bai ƙara jin me matsalar su ba.
Akwai su da dama. Yana faruwa.
Haka za a yi mulkin? Ai mulki ba abu ne mai sauƙi ba. Amma yanzu abin da gwamnoni suke yi kawai, da an ci gwamna, ki ga gwamna ya hakimce a private jet yana zazzare ido. Sai a tafi Abuja, a tafi London, a tafi Dubai, a tafi Saudiya, a tafi, ki gane. Sannan kuma wani hatsari da gwamnoni ma suke daɗa tura kansu a ciki shine gwamnonin nan dukkaninsu, duk gwamnan da yawanci zaki ga yana mulki, idan ya tashi wani empowerment, 'yan jam'iyyarsa yake ba. Idan ya tashi rabon kujeru, 'yan jam'iyyarsa zai ba na maka. Idan ya tashi rabon kuɗi, 'yan jam'iyyarsu zai ba.
Ko me yasa haka?
Ya manta fa ya rantse da Ƙur'ani in musulmi ne zai jagoranci mutane da gaskiya, kuma zai ba su equal menene treatment, kowa zai balancing.
Zai jagoranci al'umman jihar ne baki ɗaya.
Ba haka suke yi ba. Sai ki kasa gane, to in musulmi ne wannan, wani irin musulunci yake yi? Ka rantse da Ƙur'ani za ka yi gaskiya, za ka yi adalci, kuma ka zo ka dinga rashin adalci, sai wanda kake so, sai wanda wani naka yake so shine zai amfani gwamnati. Shi kuma normal ɗan gari bai da haƙƙi a kanka. Kuma saboda kai ne kawai ka fi kowa a gurin Allah, Allah ya rabu da kai. Ai ba zai yiwu ba, Hajiya.
Baka ganin irin a Najeriya kamar irin ta samo asali ne, yanzu a ce kai ne ka samu nasara ƙarƙashin inuwar jam'iyyarka, kai ma abin da zaka fara dubi irin makusantanka, family and friends da relatives.
Kina ji? Abin da yake faruwa. Yanzu akwai wanda zai ci gwamna. Kamar bari in baki misali da ni jiha ta Kano. Akwai wanda zai ci gwamnan Kano. Muna da local government 44.
Sosai.
Kin gane? Kuma ba lalle za ka ce ka san kowa a 44 local government ɗin nan ba.
Ina da wuya.
Kin fahimce ni? Dole za ka ga a wannan local government ɗin ka san wani, wata baka san wani, wani ka san wani. Kin gane me nake nufi? To abin da yake jawo matsalar da zaki ga wasu ana cewa family and friends ko wani mai. A'a, ai dama issue ɗin shine idan ni yanzu misali na ci gwamna a jihar Kano. Sai ya zamana ban san kowa a wannan, ban san kowa a Gwale ba. To amma ina da aboki a Gwale. Kin gane me nake nufi?
Na fahimta.
Ban san irin 'yan siyasar da ya kamata a ce sun amfani wannan abun ba. Sai in ce wa abokina, je ka kamo mutum kaza da za a iya ba su appointment. To majority in suka tashi sai su ɗauko abokinsu ko ɗansu ko ƙaninsu.
Su ma na kusa da su za su kawo.
Kin gane? Abin da ya sa kika ga yawanci system ɗin ana ta kaman rawa a guri ɗaya kenan. Kin fahimta? Wannan shine.
To madalla masu kallo da sauraron mu, da fatan kuna jin daɗin yadda shirin na Dandalin Siyasa ke kasancewa kuma kuna jin daɗin tattaunawa tamu. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora, a dakace mu.
A zamanin da hayaniya da soki burutsu suka yi yawa, inda gaskiya ke ɓoyewa a bayan ra'ayoyin son rai, ga shiri guda ɗaya da ke tsayuwa irin na daka wajen zaƙulo gaskiya, shirin Gaskiya da Gaskiya, shirin da ke haɗe gaskiya da jarinta. Bakon shirin yana amsa tambayoyi kai tsaye ba tare da kilin biya ko kauce-kauce ko noke-noke ba. Gaskiya da Gaskiya, baƙo guda, awa guda, babu abin ɓoyewa. Shirin Gaskiya da Gaskiya, shirin da ke karɓan bakuntan manyan baƙi dattijai masu hikima da hangen nesa.
Ranar da aka ɗauke mu muka je muka ga result, sakamako, sai kawai muka ga shugaban gun ya ce, "Kau mutanen Kano ba ku da kirki, aka ana training ku ba ku nan." Mutum Azare ne, Allah ya gafarta masa.
Mutum nan ko ɗan Kala Ƙato ne ko da ake ce da sauransu, ba abin da ya dame ka. In ya tashi, in ya ga dama, zai je samu lauya ya maka sarki a kotu, ce sarki ya ci na nema ce da ma hakkin sa.
Lokacin Obasanjo ya soye wani abu da ake ce mata zarce third term. Da gaske ne?
Wallahi ko yana nan yanzu ina tambaye shi.
To.
Na mun karɓi kuɗin shi ba.
An raba kuɗi ne?
A miliyan 50 lokacin kasa nauyin miliyan 50.
Shin yau wane ne baƙonmu? Daga ina ya fito? Me ya aikata a baya? Shin ko akwai da na sani a rayuwarsa? Yaya makomar ƙasarmu Najeriya? Shin me bakon namu zai ce kan manufofin gwamnati? Ya batun siyasa? Tambayoyi kamar na ƙurilla duk a cikin shirin Gaskiya da Gaskiya. Shirin gidan talabijin na Tozali da ke zuwa muku a duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma, a kuma maimaita a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 3:30 na yamma.
Tozali TV.
Idan ku a ko'ina.
To madalla masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Idan yanzu kuka kama mu, shirin Dandalin Siyasa ke zuwa muku kai tsaye daga gidan talabijin na Tozali International da ke nan babban birnin tarayya Abuja, tare da ni Basira Abdul Gabdo Tongo, inda muke tattaunawa kan yadda zaɓen jihar Osun ta kasance da kuma makomar siyasar Najeriya a shekarar 2027 mai karatowa. Barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci.
Barkanmu dai.
Na'am, kafin mu je hutun rabin lokaci ka yi batutuwa da dama masu muhimmanci. Har ila yau kan maudu'i da muke tattaunawa a kai. Shin haɗakan jam'iyyu idan suka zo suka haɗa ƙarfi da ƙarfe don ƙalubalantar jam'iyyar APC na iya haifar da ɗa mai idanu ko rikice-rikicen cikin gida kawai zai haifar?
To alhamdulillah, ni a tunanina da farko dai ya kamata kowa ma ya duba ma me ma dalilin da ya sa ma ake neman shugabancin. Idan ana so a samu haɗin kai na gaske, ba na ƙarya ba, kuma ba na son zuciya ba, sai su isu a cikin manyan da suke da wannan buƙatun. Kina ji na?
Na'am.
Su zauna. Tunda ai yanzu kowace jam'iyya ta tsaida ɗan takara.
Sosai.
To idan misali jam'iyyu huɗu ko biyar suka yi deciding su zo su haɗe saboda su ƙalubalanci gwamnati. To farko abin da za su fara yi, sai su duba a cikin su waye ya fi cancanta. Tunda ai kowa ya san waye ya fi cancanta misali. In dai har mu'amala ta gaskiya ake yi, ana mu'amalantar juna da gaskiya, kowa ya riga ya san waye ya fi cancanta. So idan aka samu wanda ya fi cancanta a cikinsu, sai su zauna a saita komai yadda ya kamata. Su yi rubutun da za su yi, su yi komai, sai kuma su sanar da al'umma.
To baka ganin irin a baya an yi kuma bai haifar da ɗa mai idanu ba?
A ya haifar mana ke ko.
Ta ina bayan mun ga bayan haɗewar Eh to, Maja mun san lokacin APC irin abin ya haifar da ɗa mai idanu.
To lokacin APC, APC ba maja ba haɗewa aka yi ta ba. To an yi achieving ko bai ba?
An yi achieving abin da ake buƙata, amma a yanzu bayan an cure, kaga sai ƙananan rikice-rikice da ya haifar, daga bisani kuma muka ga aka zo aka ɓangare, NDC suka yi gabas, wasu jam'iyyun suka yi yamma, ga dai shi nan dai da sauransu.
Issue ɗin. So wannan gaskiya kin gane yawanci son zuciya ne. Kin gane yanzu misali ko waye kuka zo kuka yi mu'amala da shi, aka ce misali an haɗe, Kuma kai ka zo ba a respecting ɗinka a cikin mu'amala haɗewa ba. Misali, an ci gwamnati, kai ka san ka ba da gudunmuwa, ka zo da ƙarfinka, ka zo da jam'iyyarka, kin gane, ka zo da jama'arka, kuma an ci gwamnati ba a baku kowane makami ba. Ki fahimta, ba wanda zai tsaya. Sabon da yake tarwatsa al'amarin kenan. Ba wani abu, wani zai ga to ya nayi wahala kaza kuma ni ba a mun ba.
Ba a masa ba.
Kin gane? To kin ga ai kowaye wannan cikin sauƙi zaki fayyace ma kanki cewa ga dalili. Kawai biyan buƙatar kai ce.
To a naka mahangar, kana ganin curewar jam'iyyun adawa ne ko talakawa su san ciwon kansu, wanne ne zai fi cire ma 'yan Najeriya kitse a wuta a zaɓe mai karatowa?
Kina ji? Zaɓe mai karatowa. Talaka ba sai kin mai dogon bayani ba. Kin gane? Ai in dai har dai Allah ya sa da hankalinka da wayanka ake mulkin nan. Ka san jiya Lahadi, yau Litinin.
Sosai.
Ba wani wanda zai bambance maka. Kin fahimci me nake nufi? Ka san jiya nawa kake kaza, yau ka san nawa kake kaza. So zaɓi ya rage naka.
Jiki dai magayi.
Kawai ba ma magana jiki, kawai zaɓi ya rage naka. Idan kai deciding to, amma kuma problem ɗin shine su wanda ma suke so a zaɓe su ma, ni yanzu shugabancin ƙasan har yanzu ban ji wanda dole ba a fara campaign ba, mu ji manufofinsu ba. Amma dai gaskiyar magana, halin da ake ciki yanzu, ummul aba'isin talauci da ya yawa a cikin al'umma, inda gwamnoni suka sa son zuciya suke hana ƙananan hukumomi haƙƙinsu daga federation. Wannan abun ba ƙaramin matsala yake bayarwa ba a Najeriya.
Kamar matsala ta wani fuska kenan?
Yawwa, yanzu misali local government chairman bai iya yin wani project, wani capital project wanda wani ma shi zai amfana, wani ma ya amfana.
Amma an ba su 'yancin gashin kai kwanakin baya, an samu Local government autonomy.
Ba waye gaya musu wani 'yancin gashin kai? Waye gaya miki? Ba oh, ba wata local government da gwamnoni ne duk wannan joint account din har yanzu gwamnoni ba su ba ba su sake musu ba wallahi.
To kawai suna ce ba ta aiki. Ba su sake musu mara ba.
Dan da an sake ma local government mara, da ina tabbatar miki wallahi za a samu sauƙin talauci a Najeriya.
Ta wani fuska za a iya samu?
Yawwa, yanzu idan ciyaman yana karɓar kuɗin local government ɗin shi, misali ciyaman ne za a saka daga federation an sako mai miliyan 800 a local government ɗin shi. Daga state government an datsile, an cire, in an lissafa salarin ka da waye gaba ɗaya fa tura miliyan 250 ba. A miliyan 250 za ka yi capital project?
Da kamar wuya.
To yanzu misali ciyaman ya karɓi miliyan 800, maybe yana da kansiloli guda takwas. Misali nake baki. Sai ce kowane kansila a mazaɓarsa ya kawo project da zai yi na 20 million kawai. 20 million kawai. Kin gane? To wannan kansilolin yanzu wani zai zo ya ce zai gina culvert, wani zai a makaranta kaza rufinta zai gyara, makaranta kaza kujerunta sun mutu. Kin gane? A haka a wannan locality za ki samu wani shi kafinta ne. Kin fahimce ni? Idan kansila ya ɗauko kafinta ya zo ya bashi wannan aikin, kansila ya samu ko bai samu ba? Kafinta ya samu ko bai samu ba?
Ya samu.
Idan gini za a yi, birkiloli da leburori za a zo a kira su, za su zo su yi, kuma kansila ne ya kira su. Zai samu ko ba zai samu ba? To an riƙe, an zo level ɗin da yanzu kansila, wai abin takaici, wai sai ciyaman ya ba kansila kyautar babur, kansila ya dinga bi mazaɓa mazaɓa unguwar shi yana nuna wai ciyaman ya bashi babur kyauta. Wanda inda an ba su haƙƙinsu, shi wannan kansilan zai iya ba da kyautar babur. Kin fahimce ni? So wannan zaluncin da gwamnoni suke yi ya kamata su haƙura. Kuma duk dai mene, duk duniya ce, kuma ina ɗazu nake gaya miki, it's hardly ki ga mutum ya zama gwamna bai fi shekara 50 ba. Kuma a level ɗin da suke zama gwamna ɗin, ba su da buƙatar gida, mota, aure. Duk suna da. To me kai dole sai ka yi zulama ka tara dukiya, me haka da ita?
Ka san rai da buri.
Rai da shirme dai hajiya, wani buri? Burin da zai kai ka ga halaka ai bai da fa'ida.
Allah dai sa mu dace, mun dace mu dafe.
Amin ya Allah.
Mu dawo ga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC. Idan muka yi la'akari da zaɓen da ya gudana a jihar Osun, za mu ga kaman sun yi abin da ya cancanta. Shin a zaɓe mai karatowa akwai abubuwan da ya kamata a ƙara ingantawa wajen ganin an samu tsaftatacciyar zaɓe kuma sahihiya?
To, alhamdulillah, gaskiya mun yaba musu. Tunda kin ga dai mu dai abin da muka gani a zahiri shi za mu yi magana a kai. Ba su yi wani ƙoƙarin wani ɓata lokaci ba. Immediately bayan al'umma sun zaɓi abin da ransu yake so, INEC kuma ta tabbatar da wanda aka zaɓa, kuma ta bashi certificate ɗin shi na an zaɓe shi. Kin ga wannan aikin, in dai har sun yi shi tsakani da Allah, ba wani abu da za a yi attacking ɗinsu da shi. Kin gane? Su ma ya kamata su ji tsoron Allah. Idan yau kai ne, kin ga dai yanda abin ya faru. Shugabannin zaɓe da wayanki nawa kika gani? Wasu suna nan, wasu sun mutu. Kin fahimta? So ga duk mai hankali ya kamata ya bar wa kansa tarihin da za a ce wani mutumin kirki ne. Tarin dukiya in ka batta, Tunda ba wai mutane za ka raba, za a raba dukiyar ba, ba wani wanda zai damu. Amma in ka zama kai sanadin alkhairi, wala ba za a manta da kai ba, kuma Allah ma zai taimake ka ko da bayan babu ranka. So ni shawara ta misali daga hukumar zaɓen, abin da muka gani sun yi a wannan Osun ɗin, ya kamata a ce in zaɓe ya zo duka duk abin da mutane suka yi deciding su ba su abin su. Kar a zo a mutane ƙaƙabe, tunda ai zaɓe ne. Idan manufofinka da ayyukan da kai wa al'umma, in mai neman tazarce ne kai, mutane ba su gamsu ba, da Allah silently mutum ya yi haƙuri ya je ci gaba da harkar shi, bar jama'a su zaɓi wanda suke so su yi mu'amala da shi. Wannan shine abin da ya kamata. Su INEC kuma su ne za su zama kamar matokara, su ne za su tokare duk wata hanya da za a cutar da al'umma akan abin da suka zaɓa. Wannan shi
Har ila yau dai, a zaɓe mai zuwa matasa da sauran al'ummar Najeriya suna iya canza taswirar siyasa na shekarar 2027? Sannan kuma a ɓangaren jam'iyyun siyasa, me ya kamata su yi wajen samun amincewan al'umma?
To, shi kamar yadda na gaya miki, idan an taɓa zaɓar ka, to ya kamata mutane su taimaki kansu su yanke maka hukunci ta abin da ka aikata musu. Idan alkhairi ka aikata, ya zama wajibi al'umma su yi haƙuri su barka ka ci gaba da aikata alkhairi. Amma bayan da za ka zo ka gana wa mutane azaba kuma jama'a su zo su zaɓe ka, ba zai yiwu ba. In ko jama'ar da suka zaɓi azzalumi, wallahi tallahi sai sun fi kowa ƙirga asara. Ina gaya miki.
Ko me yasa ka ce haka?
To ba gashi mun ga misalai ba yanzu? Misali wanda suke front line wurin zaƙewa wurin tallata Asiwaju, mai girma shugaban ƙasa, ai wasu daga cikinsu ba su amfani gwamnatin ba, wasu ma yanzu suna ma kulle. Kin fahimce ni? To wannan shine illar talla da san rai, ba talla da manufa ba. Yanzu idan da akwai manufa ta alkhairi, ko ban amfana ba, wallahi wani zai amfana kuma al'umma za su ji daɗi. Amma idan ka zama silar al'umma suka shiga matsala, idan Allah ya taimake ka, kai ne zaka fara shiga matsalar. Kin ga shikenan ko?
Yanzu a mataki kamar su al'umma, duba da cewa tun fil azal da can can an saba yaƙin neman zaɓe da abubuwa da aka saba ji, alƙawura dai wanda ba a cika su, wuta, ruwa da sauransu, a ce za a inganta. Shin a matsayinka na ɗan ƙasa, wani shawara za ka ba ma al'umma a ce ko na yanki wajen ganin sun ƙirƙiri wani abun da za su zauna a teburin sulhu da wanda za su tura wajen ganin in bai cika wannan alƙawarin ba za su iya bibiyar sa don jin diddigi?
Dan Allah yanzu miki wata tambaya.
Na'am.
Me yasa kika yi mentioning ruwa, wuta?
Saboda tun kakan kakanni idan aka zo yaƙin neman zaɓe za mu yi baku ruwa, wuta, hanyoyi da sauransu.
To ya kamata yanzu duk wanda ya zo, yanzu ina da record, ina da bidiyo na shi wannan mai girma shugaban ƙasar da yake ya ce idan bai samar da wuta ba bayan wata 6 ne ko bayan menene, idan ya zo neman zaɓe kar ku zaɓe shi. To yanzu dan Allah, a matsayin ki na mai hankali, ni ko kuma mutumin da ya wannan furucin, sai kika ga kuma bai cika ba a sharɗa na kasancewa ke, ok, ke me hukuncin ki a wannan?
Eh, ni 'yar jarida ce, kaga I'm not partisan, kaga babu ɗan jarida shi wakilin al'umma ce.
A'a, wannan ce wannan ce ke ba 'yar jarida ba ce, ke gidanku ce. Ke ba kaciyar jarida ce.
A'a, mu je dai mu wakilan al'umma ne, ba mu da zaɓi wannan ɓangaren.
Kina ji na? Bari ki ji. Ni abin da to nake so in tabbatar miki shine, tunda mu muke yara, kamfen ɗin da ake ko da yaushe ruwa, wuta, a iya ɗan daidai iya yawon duniyar da na yi. Kin gane? Bari in baki misali da ƙasa mafi kusa da mu. A nan bari in baki misali da Nijar. Nan bari in baki misali da Kwatano, ko da ƙafa zaki tsallaka ki shiga. Kin gane? Duk wannan su Kamaru, su waye, dukkaninsu duka sun wuce. Ba wani wanda yanzu zai tsaya a gaban jama'a garin ya ce zan ba ku wuta, zan ba ku ruwa. Sun wuce wannan lissafin.
Sosai.
To kenan kin ga mu iyayenmu ne suke mana ƙarya.
Ko me yasa ka ce iyaye ne ke ƙarya?
To ai kin ga duk shugabannin nan iyayenmu ne.
Sosai.
Kuma za su fito gaban mu su gaya mana magana. Na rantse da Allah, yanzu idan kika je primary school kika kunna musu bidiyo ɗin shugaban ƙasa sanda yake cewa in bai ba da wuta ba kada a zaɓe shi. Na rantse da Allah, ki je cikin primary 6 wanda suka ɗan fara mallaka hankalinsu, ki ce musu ga abin da shugaban ƙasa ya ce. Sannan ku kuma yara za mu aje muku akwati. Kun samu wutar tsayayya? In kun samu ku zaɓe shi. Yaran, in ku ba ku samu ba kar ku zaɓe shi. Yaran 'yan primary 6, ki gaya musu haka, ki gaya ya za ta kasance.
Wato abun ba zai kyau ba.
To shi yasa na ce miki iyayenmu suna mana ƙarya. Kuma babu kyau. Kin gane? Yana daga cikin munin zance, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ringa gaya wa mutum magana kai a ranka ka san ƙarya kake yi.
Ba ƙarshen zubar da mutunci ba kenan? Yanzu mun yi misali wannan time da muka saka 11. Ni da ke, waye ba wani waye ƙarya?
Babu ko ɗaya.
Waye bai cika alƙawari ba?
Kowa ya cika.
Ke baki cika ba.
Kowa ya Saboda
Wallahi baki cika ba. Ni na shigo na zauna ƙarfe 11 saura minti 5.
11.
To duk da za mu ringa faɗan abu a zuciyarmu haka ne, wallahi da ba mu yaudari juna ba. Kuma da Allah ya taimake mu akan al'amuran da muka sa a gaba. Amma ba yanda za ka zo ka dinga yin gargar kuma kawai rana ɗaya ka ce kana so ka ga da kyau. Yanzu dai kin ga wannan aka ce igiya ce shugaban ƙasa ya ɗaura kansa akan magana wutar lantarki. Kin ga yanzu misali, dan Allah na annabi, dan Allah dan annabi, idan yana da kunya ya kamata ya ƙara fitowa ya ce mutane ya musu magana wuta. Dan Allah ya kamata ko bai kamata ba?
Bai kamata ba.
To kin gani, ya kamata to a ce duk abin da zaka faɗi ka faɗi iya gaskiyarka. Kin gani? Kuma ni ban taɓa blaming ɗin shi akan bai mana, kamar misalin da nake Kano, ban damu da ya aiki a Kano ko kare, saboda dama bai mana alƙawarin zai mana aiki ba. Da ya je Kano ya ce kawai abin da zai iya yi shine rawa a sa mai kiɗa.
Haka ya ce muku?
Abin da ya faɗa kenan a Kano.
Dr. Yakubu, kai kana jam'iyyar adawa.
To ai ba ƙarya ne ba, bidiyo ne. Ba ni jam'iyyar matasa nake ciki.
Yanzu bai muku alƙawarin komai ba sai cewa ya sa mai kiɗa ya rawa?
Wallahi cewa To ai ba, to misali ai shugaban ƙasa dai kin san Kin san shugaban ƙasa ba wasa bane.
Shugaban ƙasa ne.
To bidiyo ne, kuma in kika going through campaign ɗin da ya je, ran da ya je Kano, za ki ji abin da ya ce.
Ko kana kwaɗayin zuwa gidan ƙasa ne, ƙarƙashin ƙasa?
Me ƙarƙashin ƙasa?
Underground.
Ai wannan kowa sai ya je.
A'a, ba wancan ba.
A to wannan mene da za a kai ni? Dan na faɗa ai ba ƙarya ne ba. In kuma ƙarya ne za a kai ni.
To wannan Eh.
In dai ƙarya na masa, ba cewa yi abin da zai yi a Kano rawa ba, ya aka sa kiɗa ya rawa. Wallahi a kai ni ba matsala. Na masa ƙazafi. Amma in ya faɗa kin ga ba za a kai ni ba. Sannan maganar wuta, wannan ma shi ya faɗa da bakin shi. Shi ma nan kin ga na yi ƙarya duk za a kai ni a kulle.
Sosai. To wannan haka yake. A ɓangaren matasa da mata, wani kira kake da shi gare su wajen ganin irin an sake fargowa a zaɓe mai zuwa?
To ni kirana ga matasa, rayuwarsu ta fi ta kowa shiga hatsari a halin da ake ciki yau, da kuma mata, musamman 'yan matan da ba su yi aure ba. Saboda yanzu matasa idan kika tattare su, na farko ma dai babu abin yi. Tunda aka yi gwamnatin nan kin ji an buɗe an ɗauki matasa aiki? Sai dai 'ya'yan shafaffu da mai a ringa kin ga an ɗan raba offer ɗaya biyu ɗaya biyu ana ɗan yi.
Ana buɗe portal can ba ka rasa ba.
Yau to duk mutanen da za a ɗiba ba su taka kara sun karya ba. Kuma graduate ɗin da ake samu duk shekara, idan misali graduate 1000 sun fito, a gwamnatance zai yi a ɗauki guda 300 aiki.
Kullum ƙaruwa suke.
Saboda babu wannan ɗin. Kin fahimce ni? To issue ɗin shine matasa na farko su bi a hankali wajen zaɓa kansu wanda za su jagorance su. Su kuma mata, 'yan mata da zaurawa, su sani cewa mafitar matasan nan maza ita ce mafitarsu. Dan bayan da za matashi bai da abin yi, bai da kuɗi, ya zo ya aure ki.
Sosai.
Yanda a yanayin yanda rayuwa take a yau, aure ba abu ne kaɗan ba. In ma ka yi shi yau da gobe, in ba ka da abin yi zai iya zama maka matsala.
Haka ne.
Kin gane me nake nufi? Saboda haka yanzu rayuwar ta wuce wai mutum ya zo kawai rana ɗaya a bashi 5,000 ko 10,000 ya jefa kansa a halaka. Magana ce ta ka tsaya ka zaɓi wanda zai iya gina ma gobenka. Kada ka yi amfani da abin da aka samu yanzu yanzu. Saboda wani irin wannan abin yanzu yanzu shi ya jefa mutane ga halaka. Wannan shi ne.
To a ɓangaren sauran jam'iyyu masu tasowa, wanda a baya kai magana cewa kar mutum ya dubi irin ba a san jam'iyyarsa ba ya sa gwiwarsa ta yi sanyi, wani kira kake da shi gare su?
A'a, issue ɗin shi ne. Na tsaya na farko, kin gane, akwai wanda za su fito siyasa amma ba su da confidence. Kin gane? Ba su da confidence ɗin cewa za ma su samu ko za su yi nasara.
Za su yi nasara.
Kin gane? Ni a 2023 ma na yi takara. Kin gane? Kuma a lokacin muka zo dai aka yi abin da aka yi, a cikin mu matasan wani ya tatsile harkar. Sai muka jona da wani matashin. Kuma daga ƙarshe mu dai aka zo dai aka zama abin bai yiwu ba. Saboda ya rena matasan. Gani yake kawai matashi idan ya zo kawai shirme zai, yarinta zai, waye zai. Kuma gaskiya da yawa matasan da suka samu dama wasu sun yi abin a yaba, wasu kuma sun yi shirma. Kin gane? Yanzu magana kuma maganar jam'iyya da kike yi, ai ba wata ƙaramar jam'iyya, Hajiya. Ai in dai INEC ta ma rajista, yanda kika san aure ne, duk ran da ka auri mace, ba wani magana uwar gida, ba magana amarya, duk matsayin sunan su matanka, duk wanda ka saka saki uku ta tafi. Kin fahimce ni? Saboda haka kin ga duk jam'iyyar da aka mata rajista babu ƙarama. Al'umma Su suke sa jam'iyya ta zama ƙarama ko ta zama babba. Ai yanzu da wayanki da girmanki, duk lissafin da aka yi jiya a Osun, an kin ga PDP? Wani sharafi ne PDP ba ta yi ba?
Babu shi.
Al'umma cikinta suka sata, kuma al'umma cikinta suka sauke ta. So kin ga ita wannan ta hau layin ƙananan jam'iyyu da kuke faɗi.
Kenan akwai ƙananan jam'iyyun da
A'a, ai baki gane ce ba da kuke faɗi. Kin gani? Al'umma ai su suke sa jam'iyya ta zama babba ko ta zama ƙarama.
Ko ta zama ƙarama.
Wannan shine kawai.
Eh, amma mutanen cikinta nagartattu su za su tabbatar da Na'am, to a ɓangaren jam'iyya, ko in ce jam'iyya mai ci ko gwamnati, wani shawara kake da shi gare su wanda za su inganta makomar da za ta sa a zaɓe su?
Da girmanta ko ƙanƙantarta. To, magana ƙwaya ɗaya ce zuwa biyu. Zaɓaɓɓu masu mulki, masu girman kai wanda suka raina mutane, su cire girman kan nan, su je su zauna da al'umma, su sasanta, su yi mu'amala da su.
Ko me yasa ka ce suna da girman kai?
Eh mana, yanzu misali akwai wanda zaki ga shi dan an zaɓe shi ko gwamna ko shugaban ƙasa ko sanata ko rep, na farko dai kowa ya kai baka isa ka kira su a waya su ɗauka ba. Na biyu, kowa ya kai in ka nemi appointment baka isa ba, sai wanda suka ga dama.
To baka ganin kamar engagements da wasu aikace-aikace ne suke musu yawa?
Na Allah tsaya, ai in dai har dai ka shiga cikin harkar jama'a, ai muna ai akwai wanda suke sauraron jama'ar. Akwai wanda zai fito duk satin duniya, zai shiga weekend, zai je ya nemi al'ummarsa su zauna a yi magana, sai ya fara wani zai fara ganin mutane tun daga ƙarfe 8 sai azahar zai tashi. In dai yana garin shi. Kin gane? Ai akwai yanzu misali, ai okay, yanzu ba lokacin hira ba ne? Lokacin sallah ya baki tashi ki je ki sallah ba? Lokacin cin abinci ba ki je ki, in lokacin bacci ya baki ba?
Duka.
To me yasa su mutanen da kake mulka ba ka samu lokacin su ba? In ba za ka iya ba, kawai ka ajiye ka tafi, ka wanda zai iya yi. Kin gane? Amma bai yiwuwa a ce an zaɓe ka kuma ba a iya samun ka, ba a iya zama da kai, ba a iya magana da kai. To me amfanin ka? Wa ka haifa? In ka haifi 'ya'yanka, ai baka haifi gari ba. To in ba za ka iya mulka 'yan garin ba, ajiye. Wanda ya ga zai iya ya zo ya yi. Shine kawai. Kawai maganar gyara wannan ta rage nasu. Su taimaki al'umma, al'umma su taimake su. Ka ci gaba da gana mutane azaba, kai ma rana ɗaya su gana maka. Ba shi kenan ba, Allah ya ɗora ma ciwon zuciya ka wuce, me amfanin kan ba ka ji kan mutane ba?
To Allah dai ya samu dace.
Amin ya rabbil alamin.
To yanzu a ce Dr. Yakubu ya samu daman ba ma shugaban ƙasa shawarwari guda uku. Wasu shawara za ka ba shi na inganta ƙasarmu Najeriya?
Farko, a sauƙaƙa, a yi duk mai yiwuwa a sauƙaƙa al'amura, musamman harkar man fetur ɗin nan. Ya yi tsada, ba zai bai kamata Najeriya a ci gaba da zama a wannan 1,100 wani abu a mai ba. Ana a takura ake, ba wani magana ɓoye-ɓoye. Ya kamata ya duba wannan, inda wani guri da za su bi su taimaka su duba. Su suke riƙe da mulkin, su suka sanya ake yi. Na ɗaya kenan. Na biyu, maganar tsaro. Babu tsaro, amma sun ba kansu tsaro. Wannan mun bar su da Allah.
Ban gane babu tsaro sun ba kansu tsaro.
Ok, to yanzu kin taɓa ganin wani gwamna da aka ce an ɗauke shi? Ko kin taɓa ganin an ɗau ɗan gwamna? Yanda suke towa wani gwamnan ya to za ki tafi yaƙi, za ki zaci yaƙi za a tafi. Me yasa ba za su ba al'umma su irin wannan tsaron ba?
Yanzu shi a wannan ɓangaren tsaron, me kake tunani za a yi wajen ganin an inganta?
Kawai magana ce ƙwaya ɗaya zuwa biyu. Na farko, a sauƙaƙa wa al'umma su ringa samun abinci cikin sauƙi. Wani ya ci ya ƙoshi ma zai ja tabarma ya bacci. Wannan da yake jin yunwa a gindin bishiya a ƙauye, yana jin yunwa, babu abinci, babu kalar shawarar da ba zai iya yankewa ba, kuma duk tayin da ka mai, in ya san zai samu abinci, dama bai samu wata tarbiyya ko ilimi da ya kamata ya ƙi yin wannan abin da ka ce ɗin ba, wallahi duk abin da aka mai tayi zai yi. Amma bayan da za a kina da sana'a ki, kin ci kin ƙoshi, wani kawai ya zo ya saki a wani layi na banza ki hau, ba zai yiwu ba. So su sauƙaƙa wa al'umma yanda za su yi su ci abinci. Kin gane? Za a samu sauƙin ta'addanci wallahi. Amma bayan da za a yi mutum ya tashi, wani yana ganin maman shi a kwance ba ta da lafiya, bai da kuɗin da zai sai mata magani, kuma bai da wani yanda zai samu abu cikin sauƙi. Ki ga me ba zai iya yi ba. Amma in ya san ya rungumi maman nan nashi yana kai ta asibiti, za a ba ta kulawa da girmamawa da mutuntawa. A ba shi magani ya zo ya bata. Najeriya wallahi za ta iya ba 'yan ƙasar ta magani kyauta.
Sosai muna da
To me yasa ba za a yi ba? Ki gane, ɗan abin da talaka yake buƙata ya surviving ba fa wani wai ƙaton abu ba ne fa. Kin gane?
Sana'ar dogaro da kai da
Wallahi yanzu da ba ana zaune lafiya ba. Kin taɓa gani an yi wa gwamnati bore? Ko kin ga an yi zanga-zanga? Saboda ana rayuwa mai sauƙi. Idan ka je kai noma, a cikin noman da kai za ka raba biyu. Rabi ka siyar don ka samu kuɗin siyan magi, gishiri da omo da sabulu.
Haka ne.
Rabi ko za ka ajiye shi ka yi ta dafawa ƙarshen shekara. To a irin wannan yanayin tsadar karatun da tsadar magani da tsadar transportation, abincin da ka noma zai shekara?
Baya shekara.
To da duk ƙanƙantar talaka, duk ƙanƙantar gonar shi ta ishe shi in Allah yadda ya zagaye shekara. Yanzu gabaki ɗaya kayan noman nan ka samu samun duniya a ce ka samu wata 6 ko wata 5. Sauran watannin ya za ka yi su? Shi yasa Hajiya 'yan ta'adda suka yi yawa.
Suka yi yawa. To rashin abun yi na ɗaya daga cikin abun da ya haifar da
Ki gane yanzu rashin abu yanzu a garin nan dare ya miki by mistake motar ki ta lalace ko wani abu, ke kin sani sai dai wani zancen sai an zo an ƙwace miki waya, an ƙwace miki menene. Daga ƙarshe dai idan suka je 'yan shaye-shaye duk fa kuɗin da suka sayar sai sun ci abinci a ciki. Amma idan mutum yana da abinci, yana da abincin da me zai haɗa shi ma da kayanka? Ki gane, yanzu akwai wani yana nan tun safe bai karya ba kuma bai san yadda zai karya ba. To wani irin tunani ne ba zai zo ran shi ba?
Haka ne.
Hajiya, sai an ilmantar da al'umma, an sauƙaƙa musu yadda za su ci abinci, sannan za a samu zaman lafiya.
Na'am. To yanzu mun ji sauƙe farashin mai da kuma samar da tsaro. Me na uku?
To na uku shine su ba matasa dama.
Dama, su dama a siyasa.
A siyasance, eh mana. Kawai kai ka san dai shekarar ka 70 ko 80, da Allah da Annabi ka yi haƙuri ka je ka zauna. A samu masu jini a jika su zo su gwada. Kai dai naka shawara. Amma yanzu ki ga ana kokawa da tsoho, ana taro ka ta nan, ana taro ka ta can, kuma wai kai dole kai ne za ka yi. Ka je ka kula da lafiyarka. Ya fi maka a ba matasa dama. Wannan ma zai sauƙaƙa wajen ci gaba da al'ummar, me yake da suna, tafi da al'ummar. Saboda yanzu matashi yanzu ni idan ya kalle ki kaɗai ko ya kalli 'yan ta'adda, za ki ga yana da energy ɗin da zai je inda suke ma wani a yi fito na fito da su. Da ma duk dattijo, bari in gaya miki, duk mutumin da ya fi shekara 50 kullum target ɗin shi ya zai ya zauna lafiya, ya zai kar ya mutu, ya fi kowa tsoron mutuwa kuma ya kusanta da ita. So wannan shine a taƙaice.
To da fatan kun ji, kun ɗauka, kuma za ku yi amfani da waɗannan kiraye-kiraye da aka yi kama daga ɓangaren gwamnati har ma da al'ummar Najeriya da sauran jam'iyyu. Da fatan zaɓen da aka yi a jihar Osun zai zama wani darasi na musamman wanda zai ƙara ƙarfafa mana na cewa ƙuri'ar mu fa tana da ƙarfin kawo nagartattu, jajirtattu kuma haziƙai waɗanda za su iya cire mana kitse a wuta a Najeriya. Daga ƙarshe, wani kira kake da shi ga al'ummar Najeriya baki ɗaya?
Kiran da nake wa al'ummar Najeriya, su dubi Allah, su tausaya wa wanda ba sa kusa da gwamnati. Kada dan kai kana cikin gwamnati ka yi duk mai yiwuwa wurin taimakon gwamnatin da ba ta taimakon al'umma. Amma idan a jihar ka ka gamsu, 'yan jihar ka sun gamsu, sai ku yi. Amma a inda ake zalunta al'umma, ka ba da gudunmawa, aka wuce aka ci gaba da zalunta su, ka sani kai ma kuma wallahi tallahi sai ka fuske ka girba abin da ka shuka. Wannan sunnar Ubangiji ce, bayan da za a yi ka tafi free da haƙƙin wani ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za ka shiga aljanna da haƙƙin wani akan ka ba. Kowa ya kai. In gaya miki, wannan shine a buɗe. Kawai su ji tsoron Allah, a tabbatar da duk wani adali ya jagoranci al'umma. Idan kuma suka ƙi, Allah yana kallo ai. Wannan shine kawai.
To da fatan wannan saƙo na musamman aka dai ce kukan kurciya jawabi ne.
Yawwa.
Da fatan za a ji a yi amfani da shi saboda mai aikata daidai ya sani, akasin haka ma ya sani.
Ƙwarai ma.
Duka mu haɗu mu gyara saboda mu gudu tare mu tsira tare. Ganin lokacin da aka iban ma shirin yayi duda a nan zan ɗiga ma shirin aya kana in naɗe tabarman shirin, sai kuma wani mako idan mai duka ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin a kuma wani sabon maudu'i a shirin namu na Dandalin Siyasa. Yanzu dai sai dai ce da ku a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Tozali International da ke nan babban birnin tarayya Abuja da ta ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sai ni Basira Abdul Gabdo Tongo da babban baƙonmu na musamman wanda ya yi mana fashin baƙi kan maudu'in mu, wato
Dr. Yakubu Uba Muhammad.
Muke muku godiyan kallo da kuma sauraro. Bisalam.